Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi. A mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan program da muke gabatarwa na amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a wato harkar asararu. Wani zubin kuma idan mun fito fassarar mafarki ne, wani zubin ma muna yin raddi wa waɗanda suke ƙoƙarin tauye darajar Annabi alaihi salatu wassalam. So yau insha Allahu biridallahi wa ƙudratihi za mu kawo muku wato wani wato asiri, wanda wannan asirin yana da matuƙar tasiri sosai ga mutumin da yake so Allah subhanahu wata'ala ya dinka sanar da shi wato damuwoyinsa da kuma mafitar wato damuwarsa a cikin bacci. Na'am. Zarif na Alladifu na Muhammad bin Muhammad bin Muhammadul Maimuni da Mafatihul Faraj, duka wannan aiki ya zo a cikinsa, wanda aiki ne na abin da ya shafi wato Alƙur'ani mai girma. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, wato Alƙur'ani mai girma waraka ne akan dukkanin wata cutar da take damun mutum, sai dai gwargwadon fahimtar ka, gwargwadon ninkayar ka a cikin Alƙur'ani, gwargwadon yacce zaka wato fahimci warakar cutar da take damunka. Kamar yacce Allah subhanahu wataala a Qur'ani yake cewa: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara." Dukkanin cuta tana da waraka a cikin Alkur'ani mai girma, sai dai idan kai ne baka sani ba. Saboda haka malamai sun fitar da wannan aiki wanda kuma an jarraba kuma an samu waraka akan wannan wato aiki da aka yi. Saboda haka yan uwa, kuma ku jarraba. Ga yacce ake yin aikin kamar haka. To yan uwa, idan kana so Allah subhanahu wataala ima ishara ko kuma ramzi akan wata rashin lafiya da take damunka ko kuma wata damuwa da take damunka, kana so Allah subhanahu wataala a cikin baccinka ya sanar da kai mafitar da wato za ka yi amfani da ita. Misali, kana fama da cuta, an yi ta zuwa asibiti, an yi ta neman magunguna, kuma sai ya zamana wato ba a samu waraka ba. To idan kana so ya zamana Allah subhanahu wataala ya yi ma ramzi, wala Allah a baccin Allah subhanahu wataala zai iya yi ma ishara ka je gurin wane za a samu mafita, ko kuma ka karanta a wato sura kaza adadi kaza za ka samu mafita akan wannan cutar taka. To idan kana so Allah ya riskar da kai irin wannan mukamin a cikin bacci, to ka ɗauki wannan aikin ka jarraba. To ƙa'ida ta farko da ake so ka fara ɗauka idan za ka yi wannan aiki, kuma shi wannan aikin idan ka yi a rana ta farko baka gani ba, kai a ta biyu baka gani ba, to zai wahala ka tafi rana ta uku Allah subhanahu wata'ala bai bayyana ma mafitar wannan damuwar taka da kai nufi a cikin zuciyarka ba. Ƙa'ida ta farko da ake so ka fara ɗauka shine, idan ka tashi ana so ne ya zamana kayan jikinka ya zamana kaya ne mai tsarki. Yawa, idan da iko ma a daren ka yi wanka, ka saka kaya mai tsarki, ka fesa turare, shimfiɗar da zaka kwanta ya zamana ita ma shimfiɗar mai tsarki ce sosai yacce ya kamata. To daga nan kuma sai ka soma aiki kamar haka. Shamsi wa duhaha har zuwa ƙarshen sura, ita ma duk wacce ka fara da ita daidai ne, babu matsala. To idan ka karanta ka kammala gaba ɗaya, abinda za ka yi shine, yawa, to sai ka kwanta a ɓarin hannunka na dama kamar yacce sunnar Annabi alaihi salatu wasalam ta koyar. Bayan ka gama tsarikan da muka faɗa, to shikenan sai ka kwanta ka yi shiru a tare da niyyar wannan muradin da kake so Allah subhanahu wataala ya riskar da kai a cikin baccin naka. Kuma ya danganta da yanayin yacce za a yi wa mutum ishara ko kuma ramzin wato mafitar wannan damuwar tasa. Wani zai iya ganewa, wani kuma kawai ishara za a ɗan yi ma, wala Allah sai ka je ka nemi wanda yake da alaka da irin wannan mu'amalar, shine zai ɗora ka a hanya ya ce ai abu kaza da kaza kaza ne shine mafitarka. To shine abin da yake da akwai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi. Kuma zai wahala idan aka yi a rana ta ɗaya ba a gani ba, a rana ta biyu ba a gani ba, to malamai suka ce ba a tsallake rana ta uku da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Muna wa 'yan uwa fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma nambar waya da za a iya tuntuɓar mu don neman fassarar mafarki ko istikhara ko kuma kulluwar mu'amala ita ce 070 66 3 sai 77 2 sai 916. Wannan ita ce nambar waya da za ku iya yi mana magana ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira, 070 66 67 79 16. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.